على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu da kallonmu a ko'ina a duniya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin karatunmu daga littafin Bidayatul Hidaya na babban malami Hujjatul Islam Abu Hamidin Al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda. Kafin mu shiga cikin karatun, mun yi alkawari da cewa akwai wasu maganganu da suke buƙatan ƙarin bayani, cewa za mu yi ƙarin bayanin na 'yan mintoci kafin mu shiga cikin karatun. Maganganun da muka yi da 'yan uwa wanda suka rarraba shi gida-gida suka saki a rubuce, wanda wasunsu daga ciki suna cewa kuskure ne ga ɗalibin ilimi ya yi karatu na awa, ya yi wuridi na awa 10 bai karatun awa 20 ba. Saboda wannan kuskuren ma, buƙatar da yake nema ta hanyar wuridin ma Allah ba zai bashi ba, saboda ya bar abin da ake buƙata daga wajensa ya yi wani abu. Hakanan daga cikinsu cewa duk wani wuridi da za ka yi da niyyan Allah ya biya maka wani buƙata kana ɗalibin ilimi, ka kintaci lokacin da wannan wuridin zai ja kai karatu madadin wannan wuridin, Allah zai biya maka wannan buƙatar. Hakanan tsohon karatu da wasu suka tada na cewa wani ɗan uwa ɗalibin ilimi ya tambaye ni in bashi wani sirri ya samu biyan buƙata, sai na ce mai ya karanta Sharhu Qatrin Nada lil Imam Ibn Hisham so 100, Allah zai biya mai buƙatar tasa. So da yawa mutane kowa da yadda yake fahimtar magana in ya ji. A Hausa ma ba kowa yake fahimtar magana da kyau ba, ballantana magana na Larabci. Shi wanda ya yi wannan tambayan, babban buƙatansa shine zaman karatun da yake yi ya samu nasibi a cikinsa. Ko buƙatarsa ta duniya Allah bai biya masa ba, in ya karanta littafin so 100 Allah zai biya masa wannan buƙatar. Bugu da ƙari, duk mai karatu wanda ya san abin da yake a karatu, karatu a wurinsa ibada ce. Kuma malaman musulunci ba su da saɓani akan wannan. Neman ilimi ibada ne. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, neman ilimi farilla ne ga dukkan musulmi. Ta'arifin farilla a wajen malaman usulul fiqh da fiqh shine abin da idan aka yi za a samu lada. Idan ba a yi ba kuma za a iya haɗuwa da uquba. Idan Annabi gashi ya ce neman ilimi farilla ne, idan ibada ce, duk farilla ibada ce. Ga umarni nan daban-daban, abubuwa daban-daban, wanda wannan matsala ce ma da na yi rubutu a kan ta tuni, rubutun har ya kai ana tarjaman shi zuwa ga wasu yarurruka. Walakin irin mustawan waɗanda ake magana da su, abun ya yi musu nauyi. So karatu ibada ne. Da yawa yanzu malamai da muke da su za su ce ka karanta kaza, in ka karanta kaza Allah zai biya maka buƙatarka. Me hujjarsu akan haka? In ka ce su kawo maka aya ko hadisi da ta ba su daman su ce idan mutum ya kaza Allah zai mai kaza, ba su da ita. Amsar ba ta wuce tajriba ba, ni na yi Allah ya biya mu. Saboda haka kai ma kana da matsala in gaya maka. To ni ma abin da nake faɗi tajriba ce. Damuwoyi da yawa sun cakuɗe min, na kusanci Allah da mai da hankali akan karatu na, Allah ya biya mun su. Kuma na jaraba barin karatun in ɗauki wuridi in ja, ban samu biyan buƙatar ba. Damu yani matsaloli irin wannan matsaloli ce da suke koma ma tajriba. Baka gamsu ba, yanzu gashi ko da yaushe zan buɗe in ji wani ya ce a karanta kaza, in an karanta kaza Allah zai yi kaza. Ban taɓa zuwa na zo zan ce mai raddi, zan mai raddi ba, ban gamsu ba, matsalan shi da shi da waɗanda suka gamsu. To kai ma ka ji wannan baka gamsu ba, in ba neman rigima ba da tashin hankali, kamata yayi ka tsallake ka tafi abinka. Magani ne ga sunan masu maganin basir, masu maganin gargajiya, zai zo da abu ɗaya ce yana maganin abu dubu. Baka da matsala da shi, kuma baka zo ka ce mai ƙarya yake ba, kuma ka san ƙarya yake. Wanda ya yadda ya zo ya ansa, baka da matsala da shi. To ka ɗauka abin da aka faɗa kuskure ne, baka yadda ba, khalas. Kana ganin kana da hujjojin da zaka gyara kuskuren, ka gyara da hanya mai kyau. To a taƙaice duk abin da na faɗa ya gini ne a foundation ɗin karatun musulmi ibada ne. Kamar yadda wuridi yake ibada, kamar yadda sallah take ibada, kamar yadda azumi take ibada.
Kamar yadda ake neman biyan buƙata wajen Allah ta ƙarƙashin wuridi, ta ƙarƙashin salloli, ta ƙarƙashin azumomi, ana neman biyan buƙata ta hanyar mai da hankalin ɗalibi akan karatun da yake. Ina tunanin wannan matsalan in dai akan wayannan abubuwan da aka rubuta ne, maganan ƙarke da zan yi da su kenan. Ina ga duk mai so ya gane, ya kamata a ce abubuwan da aka yi ya gane. Wanda kuma baya so ya gane, dama akwai wani mai maganin da zai ba da magani ya ce kowa sai ya yarda da abin da ya faɗa. Baka yadda ba, ka bar mas'alan, ni na yadda da ita, sai yasa shi yasa na faɗa. Ba a samu duk wanda ya yadda ba, a bar mun abina. Wannan kenan. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A cikin karatunmu daga littafin Bidayatul Hidaya na babban malami al'allama Abu Hamidin al-Ghazali, Allah ya ƙara masa yarda. Kusan karatunmu na biyu ya ƙare ne a cikin magana da cewa masu neman ilimi sun kasu kashi uku. Kasan farko, masu neman ilimi saboda su gyara lahirarsu. Babu abin da suke nema da ilimin sai yardar Allah. Wannan shine kaso na farko. Kaso na biyu, wanda yake neman ilimi ba dan komai ba sai dan ya yi amfani da ilimi wajen samun duniya. Kamar mafi yawancin masu karatu a jami'a, kana karatu ne don a baka takarda ka nemi abinci da wannan takarda. Ko da akwai hidimta ma addini a gabanka, to wani manufa ne sanawi, ba shine asali ba. Illa man rahima rabbuk. Kusan duk wanda ya je jami'a lissafin sai ya gama karatu ya samu takarda ya aiki ya ci abinci da ita. To kaso na biyu, masu neman ilimi wanda zai nemi ilimi dan ilimin ta zama masa wasila na gyara duniyarsa, ya samu girma, ya tara kuɗi, ya samu ɗaukaka a cikin mutane da makamantar haka. Wanda Imamu Abu Hamid al-Ghazali a nashi fahimta na wara'u na tsantseni, yana kallon wannan kaso biyun ma ƙarken su halaka, Allah sai ya ƙona su. Haramun ne mutum ya nemi ilimi saboda ilimi ya zama masa hanyar cin abinci, abinda Imamu Abu Hamid al-Ghazali ya tabbatar kenan. Wannan ina tunanin a nan muka tsaya a karatunmu na ƙarke. Sai kaso na uku, wanda duk shi ya fi muni, wanda ake so na farko, ka nemi ilimi dan lahira. Shi yasa malamai magabata duk karatun mai karatu za ga yana da wata sana'a da yake cin abinci da ita, baya cin abinci da karatunsa. Wasu da yawa suna kallon ma ka koyar da addini a rinka biyan ka kana cin abinci da shi, kana limami ko mai kiran sallah ko malamin da ke koyar da addini ana biyansa, masu tsantseni suna kallon shi haramun ne, ci da addini. Ka koyi ilimi dan Allah, ka koyar dan Allah, ka saman ma kanka wata hanya da zaka ci abinci da ita. Amma wannan fahimta ce ta tashaddudi. Jumhurin malaman fiqihu ba su akan wannan fahimtar. To Imam Abu Hamid al-Ghazali, tare da cewa faqihin ne, amma tasawufi a ƙarshen rayuwarsa ya masa rinjaye. Maganansa a nan yana nuna cewa yana tare da mutashaddidun din. Haramun ne kai mene? Tare da cewa Abu Hamid al-Ghazali a farkon rayuwar nasa, duk da yana magana akan manufa ne, amma ya zama ma'aikacin gwamnati, ya yi aikin gwamnati, ana biyan shi albashi, yana ci da wannan ilimin nasa. Ya zama shekul madrasan nizamiyya, kuma albashin da ake biyan shi da shi yake rayuwa. Duk da za mu yi tawilin cewa hakan ba ita ce manufarsa ba sanda yake karatu. Tare da cewa maganganunsa shi ma wanda suna karo da wannan tawilin. Akwai maganarsa mashhuri da yake cewa ɗalabna al-ilma lid-dunya fa aba al-ilmu illa an yakuna lillah. Mun nemi ilimi saboda duniya, sai dai ilimin ya ƙi samuwa sai da niyyar mu ta gyaru, ta koma dan Allah za mu. Sun tashi a cikin maraici, ba su da kowa sai Allah, ba su da hanyar da za su iya rayuwa mai kyau, sai su zama ɗaliban ilimi, a sa su a gidan marayu masu karatu, a ba su ci da sha da tufafi da komai suna karatu. Shine tafsirin ɗalabna ilma lid-dunya. Da a ce da iyayenmu muna da komai na duniya, ba lalai ba ne mu karatu. Amma a ƙarshe kuma karatun bai samu ba sai da zuciyar ta zama Allah take nufi da karatu. So alal umum dai, ya'ani khilaful aula ne. Aula ka nemi ilimi dan Allah dan gyara lahiranka, kuma kakka ci abinci da ilimi. Khilaful aula kuma ya zama lalura ta sa zaka ci abinci da shi. Nau'i na uku wanda shi suka fi muni yana cewa wa rajulun thalithun istahwadha alaihi ash-shaytanu fattakhadha ilmahu dhari'atan ila at-takathuri bil mali wat-tafakhuri bil jahi wat-ta'azzuz bi kathrati al-atba' wa yadkhulu bi ilmihi kull madkhal raja'a an yaqdiya min ad-dunya watara wa huwa ma'a dhalika Yudmiru fi nafsihi annahu inda Allahi bimakana littisamihi bisimati ulama wa tarassumihi birusumihim fi ziyyi wal mantiq ma'a takalubihi ala dunya zahiran wa batinan, fahaza min alhalikina wa min alhamqa almagrurin. Yana cewa kaso na uku daga cikin masu neman ilimi su ne mutumin da shaiɗan ya yi nasara a kansa, ya yi rinjaye a kansa. Rajulun salisun istahwaza alaihi shaitan, yani ghalaba alaihi shaitan, ya yi rinjaye a kansa ta yanda shaiɗan ne yake control ɗin shi a cikin duk abin da zai yi a rayuwarsa. Fattakhaza ilmahu, sai ya sanya iliminsa, ya maida iliminsa ya zama zari'atan ila takathuri, ya zama wani wasila na tara kuɗi, ila takathuri bil mal, ta zama wasilan tara kuɗi da yawa, wa tafakhuri bil jah, da alfahari da matsayi, ni ne wani, a yaren zamani ni ne daktawa ne, ni ne profesa ne, na yi kaza, na yi kaza, na rubuta kaza, na yi kaza. Ko ina ya je zai lissafo wa'annan saboda a yi itikadin babban mutum, ya ta alfahari, ni ne shugaban jami'a kaza, ko ni ne shugaban faculty kaza, ko ni ne kaza, ni ne kaza, ba dan komai ba dan mutane su ba shi girman da bai kamata a ba shi ba ma aslan. Saboda kusan musulunci, yani duk da wayannan duk suna da cikin gara'ib a cikin al'umma, bada addinu ghariban fa sayaudu ghariban fa tuba lil ghuraba. Musulmi duk inda ya kai, duk inda ya kai a matsayi, ana da buƙatan kada ya ga yafi wani a cikin al'umma. Duk iliminsa, duk wulayarsa, duk wani abu da yake takama da shi, ya rinka mu'amala da mutane a matsayin level ɗinsu ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kansa, wanda shine fiyayyen halitta ga baki ɗaya, wanda babu halittar da ta ji ƙamshin inda yake balle ta cin masa, ya yake mu'amala da sahabbansa? Ya'ani ko mu malami bai yadda a ce ma ɗalibansa abokansa. In ka ce ma ɗalibansa abokansa, yana kallon kamar ka ci mutuncinsa ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aha, ɗalibansa ne ake ce musu as-sahaba. Me tarjaman sahaba? Tarjama lugawiyya, abokai. Me hakan yake maka nuni? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sako yana musu mu'amala kamar ɗaya yake da su, tare da cewa sun san suna neman albarkan fitsarin sama, ballantana shi kansa sallallahu alaihi wasallam. To duk inda ka kai a ilimi, musulunci baya halasta maka ka farlanta ma mutane su girmama ka. Wanda yake so ya girmama ka, ahlan wa sahlan. Wanda yake so ya mu'amala da kai kafaɗa da kafaɗa, shi ma ba matsala bane. Ba kai ka farlanta sai an girmama ka din ba. At-tafakhur bil jah wa ta'azzuz bi kasrati al atba, mutum ya rinka izza da alfahari da cewa yana da mabiya da yawa. Neman ilimin gaba ɗaya yana yi ne dan mene? Dan ya tara mabiya. Malam wane yana da mabiya, mutum kaza mabiyansa, ni ma bari in dage da karatu in tara wannan mabiya. Wannan duk control ɗin shedan ne, in ji Abu Hamid al-Ghazali. Yake cewa wa yadkhulu bi ilmihi kulla madkhal, duk wani abun da kwakwalwanka ba ta kamawa zai iya aikatawa. Me yasa? Raja'a an yaqdiya min ad-dunya watara. Me yasa? Saboda fatan ya biya bukatarsa ta duniya. Babu wata badakala ko makirci ko barna da ba za a yi da shi ba, ya yarda a yi da shi saboda wani kuɗi da za a bashi. Ga yanan duk waƙe mu yana tabbatar ma haka. Kusan duk barnar da ake a Najeriya, tun daga zubar da jini zuwa ansar rashawa, za ka iya samun malami ana ƙullata da shi. Za ka iya samun malami ana ƙullata da shi. Me ya jefa shi cikin hakan? Me yasa iliminsa bai hana shi yin wannan aikin ba? Saboda tun farko manufansa a ilimin shine ya samu duniya. Saboda haka ilimin nan ba zai zama masa matsala wajen cimma manufarsa ba. Matuƙar ilimin nan ba zai taimaka masa wajen samun duniyan ba, to ko ba zai sauko ba. Raja'a an yaqdiya min ad-dunya watarahu, yani hajatahu, falamma qada zaidun minha wataran. Wa huwa ma'a dhalika yudmiru fi nafsihi. Yani Imamu Abu Hamidin al-Ghazali yana daga cikin malaman da ake ba su shaidan Allah ya musu baiwan a littattafansu haɗa lugan malamai da lugan udaba. Yajma'u fi kutubihi bainal iqna wal imta.
Idan kana karanta maganan shi, kaman kana karanta maganganun su Jahiz, kaman kana karanta maganganun manyan udaba, sannan kuma abin da maganan ya ƙunsa zai gamsar da kai. Luga ce tajma'u baina al-iqna'i wal imta, yani wannan raja'a an yaqdiya min ad-dunya watarahu. Kusan galiban watsar a Larabci ana amfani da ita ne wajen buƙatan sha'awa tsakanin miji da mace. So nan sai ya ƙoƙarin shabbaha alaƙarsa da duniya kaman alaƙar namiji da mace. Dole yani mutum wanda ya kai balaga, ya balaga, irin shauƙinsa da inda ba ɓarnar da ba zai iya yi ba saboda ya haɗu da mace. Yani in dai ba wanda aka yi sa'a tarbiyya da ilimi yana control ɗinsa ba. Wallahu musta'an. Na'am. Wa huwa ma'a zalika yudmiru fi nafsihi. Abin takaici, abu mafi muni a cikin mutane shine wanda yake barna amma kuma yana itikadin gyara yake. Maɓarnacin da yake kallon kansa a masu gyara sun fi kowa muni a cikin al'umma. Yanzu sifofin da ya ba wannan nau'in na uku, yake cewa huwa ma'a zalika yudmiru fi nafsihi annahu inda Allah bi makana. Ma'ana duk wannan barnar da yake shi yana kallon fa su ne manya a fadan Allah. Su ne in suka ce Allah ya yi sai ya yi. Zai iya rantsewa ma ya ce Allah sai ya yi kaza. Yana kallon su ne a sahun farko. Wani lokaci ma sai ya ba kansa abin da Allah bai ba annabawa ba. Wa huwa ma'a zalika yudmir, yana kullawa, yana ɓoyewa a cikin zuciyarsa, yana itiqadi a cikin zuciyarsa annahu inda Allah bi makana, yana da wani babban matsayi. Me yasa? Littisamihi bisimatil ulama, saboda yana sifantuwa, yana fitowa da sifar malamai. Zai sa rawani, zai sa babbar riga, zai hau mimbari ya magana, ana cewa Allahu akbar, kuma kowa na ganin shi a malam. Wanda damuwa ta turnike mai zai ce malam a samu a cikin addu'a. Sai ya rinka kallon cewa hakan fa wani babban matsayi yake da shi a wurin Allah, ta yanda Allah ba zai taɓa yiwa ya ƙona shi ba. Yana da wani tabbas ɗin shi ɗan aljanna ne, kai mai mai hidima ma ɗan aljanna. Littisamihi bi simatul ulama wa tarassumihi bi rusumihim, wa tarassumihi bi rusumihim, da sifantuwa da sifarsu, da yin ayyuka irinsu, da fitowa da kalansu, fi ziyyi a wajen tufafi, wal mantiq da wajen magana. Azziyi shine tufafi. Ma'a takalubihi ala duniya, tare da cewa yana neman duniya irin neman da karnuka suke ma abin da suke so. Ya mai da kanshi kare a wajen neman duniya, walakin yana kallon kanshi a waliyi. Zahiran, a zahiri abubuwansa suna nuni akan haka, wa batinan, hakanan a ɓoye. Imam yake cewa fahaza min alhalikin, wannan yana daga cikin halakakku wanda ba a sa ran tuba a tare da shi, ba a sa ran tsira game da shi. Wa min alhamqa, kuma yana daga cikin wawaye, almagrurin, rudaddu. Ya ci gaba da cewa izir raja'u munqati'un an taubatihi li zannihi annahu min almuhsinin wa huwa ghafilun an qawlihi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wa huwa mimman qala fihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana min ghairi ad-dajjal akhwafu alaykum min ad-dajjal. Faqila wa ma huwa ya rasulallah? Faqala ulama'u as-su'. Wa hadha li'anna ad-dajjal ghayatuhu al-idlal. Wa mislu hadha al-alimi wa in sarafa an-nasa عن الدنيا بلسانه ومقاله فهو داع لهم إليها بأعماله وأحواله، ولسان الحال أنطق من لسان المقال، وطباع الناس إلى المساعدة في الأعمال أميل إليها من المتابعة في الأقوال. فما أفسده هذا المغرور بأعماله أكثر مما أصلحه بأقواله، إذ لا يستجرئ الجاهل على الرغبة في الدنيا إلا باستجراء العلماء، فقد صار علمه سببا لجرأة عباد الله على معاصيه، ونفسه الجاهلة مدلة مع ذلك تمنيه وترجيه وتدعوه إلى أن يمن على الله بعلمه، وتخيل إليه نفسه أنه خير من كثير من عباد الله. Yake cewa Me yasa wannan mutumin muke da tabbas ɗin yana daga cikin halakakku, wawaye, ruɗaɗɗu? Izin raja'u munqati'un an taubati, saboda babu wani tunani ko tsammanin zai iya tuba. Lizannihi annahu minal muhsinin, saboda shi yana da zato.